Wasu hotuna da bidiyo da ya bayyana a shafukan sada zumunta ya nuna cewa gwamnatin jihar Kano ta shirya tsaf domin rusa ƙaramar fadar sarkin Kano da ke Nasarawa, domin a cewar ta katangan fadar yana buƙatar gyara. Sannan ta umarci kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da ya gaggauta fitar da Aminu Ado Bayero daga fadar saboda za su yi gyaran. Motocin rusa ginin da aka ga a social media da bidiyo ke nuna an shirya tsaf.
Yau za su fahimci me ƙarfin gwamnati. Na fahimci sun ɗauka wasa muka zo. Yau da daddaren nan ko su fita ko mu rushe. In sun fita ko sun fita ko ba su fita ma sai mun rushe. Ai gidanmu ne ba nasu ba. Gidan gwamnati ne yauwa. Wanda ya ƙi ji dama Hausawa suka ce.
Hakan ya biyo bayan hukuncin kotun tarayya kan masarautar jihar, wadda ya nuna cewa kowa ya tsaya a matsayinsa.